بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب العمل في الدعاء. Babin da ke bayanin yadda ake addu'a, in za a yi addu'a yaya ake ɗaga hannu, za a ɗaga hannu ko ba za a ɗaga ba, in za a ɗaga yaya ake yi. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار قال عبد الله بن دينار شيء رآني عبد الله بن عمر وأنا أدعو، ya ce Abdullahi dan Umar ya ganni ina addu'a ina roƙon Allah, wa ushiru bi isbi'aini asbu'in min kulli yadin fanahani. Yace Abdullahi dan Umar ya gani ina addu'a sai in daga yatsuna guda biyu, dama da hagu, daga wannan daga wannan, sai ce a'a, ba haka ake yi ba, ba haka ake da yatsu haka haka ba haka ake yi. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن سعيد بن المسيب كان يقول، يتي إمام مالك سبودا دقة أجكين إلم yayi wani istinbati mai ban mamaki, malamai kan sai da suka yi mamaki. Sai ce Abdullah Sa'id ibn al-Musayyib ya ce kana yaqulu inna ar-rajula la yurfa'u bi du'a'i waladihi min ba'dihi wa qala bi yadayhi nahwa as-sama'i farafa'ahuma. Magana Sa'id ibn al-Musayyib ya ce ai mutum bayan ya mutu akan ɗaukaka darajarsa saboda me? Saboda addu'an me? Ɗansa. Sai ɗaga hannu sai nuna yadda ake addu'a. Bi du'a'i waladihi sai haka. Istinbati kenan daqiq jiddan. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu qala innama unzilat hadhihi al-aya ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا في الدعاء. Imam Malik yana ganin wannan aya an saukar da ita cikin addu'a. In za ka yi addu'a kar ka ɗaga muryarka kana damu kana wahal da mutane, kada kuma ka yi ɓoye, ka yi tsakanin haka, ka ɗaga muryar ka ɗan yadda za ka ji za ka fahimci kanka. Kada ka ɗaga murya ka cutar da mutane. Ko me kake yi, ko karatun Alkur'ani ne, ko addu'a, ko menene, in za ka ɗaga loudspeaker mutane, wani yana kwance cikin dare ba shi da lafiya, wani yana tunani, wani yana zikiri, wani yana zulumi, yana menene, in ka ɗaga murya ka hana shi bacci, wallahi ka ɗauki alhaki, ba lada kake samu, zunubi kake samu. Qala Yahya, manzo Allah ce wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qira'a, ba haka ba ne ba? Eh, matsaloli ne guda biyu, kowa ana kuskure a ciki, da wane da wane ne, kowane ne waye ba waye ba, kowane ne yana kuskure a ciki. Masu daga murya a cikin suna karanta dala'ilu ne, suna karanta addu'o'i ne, suna karanta menene, kuskure ne. Masu sallan juma'a su masu kashe hanya, shi ma kuskure ne. Ba ce ka kashe hanya ba, ka bar hanya in aka zo da mara lafiya za a kai shi. Mata ba juma'a akan su, sun zo su samu hanya su wuce su je gida su yi abinci kafin ka zo ka tarar da abinci, ba haka ake yi ba. To amma saboda kuna sallan juma'a kuna da shi a kashe hanya, laifi ne, kuskure ne, ba daidai ba ne ba wallahi. قال يحيى وسئل مالك عن الدعاء في الصلاة المكتوبة فقال لا بأس بالدعاء فيها. Aka tambayi Imamu Malik in mutum na sallan farilla zai yi addu'a ya roki Allah, sai Imam Malik ya ce babu laifi, zai addu'a. Mecece hujjan shi? Aka ce manzo Allah na sallah da ya dago sai na Allahumma Allah ka tsirar da Walid ibn kaza, Allah ka halaka kaza. Ba addu'a bace ba, ba sallan farilla bace ba, ya halatta ko cikin alkunutu ko bayan tahiyya ko a cikin sujjada. Qala wa haddathani an Malik Annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yad'u fayaqulu. Wannan ya ce balagahu, wa'annan su ake cewa balagat Imam Malik kenan. Balagat to manyan malamai sai su bi wannan balagat sai su ce wa'ansu ba su inganta ba, amma ta wata hanya sun inganta cikin Buhari ko Muslim ko wani wuri, wa'ansu hadisan haka ake kawo su. Shi yasa za ga ya ce balagat min balagat Malik, akwai rauni cikin sanadin, ba ma kallon wannan saboda mun karanta wa'annan hadisan sun inganta a cikin wa'ansu hadisai. Kana yad'u fa yaqulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a sai ya ce, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat, Allah ni ina roƙonka yin aikin alkhairi, duk wani aikin alkhairi Allah ina roƙonka ka bani iko na yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi ajma'ina, shine li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yayi jihadi, yayi kaza, yayi duk baki ɗaya, duk wa'annan manzo Allah yana son kuma duk wani aikin alkhairi yayi ya samu lada. Wani irin wani lada kuma da ba akwai ladan da ba a samu ba, amma yana son fi'il alkhairat, yin aikin alkhairi. Yasa dole sai kai aikin alkhairi sannan ka samu tsira, amma ba ka son yana da wahala ko. Wa tarkal munkarat, kuma Allah ina roƙonka ka taimake ni duk wani abin da ba shi da kyau Allah ka nisa ni da shi. Wa hubbal masakin, Allah ka sa mini son miskinai talakawa. Wa idza adarta aw aratta bi qaumin fitnatan, ya Allah madaukakin sarki in ka saukar da fitina akan mutane ko ka sauka musu fitina, faqbidni ilaika ghaira maftunin, Allah ka karɓe ni zuwa gare ka ba tare da na fitinu ba, na shiga cikin fitina ba. Sallallahu alaihi wa sallama. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala ma min da'in yad'u ila hudan illa kana lahu mithlu ajri man ittaba'ahu. Manzo Allah ce duk wanda yake shiryar da mutane, yake kira zuwa alkhairi, zuwa shiriya, Allah zai ba shi lada gwargwadon adadin mutanen da suka shiryu a hannunsa suna aiki da abin da ya faɗa. La yankusu zalika min ujurihim shay'a. Wa'annan da za a baka lada saboda su ɗin ba sai an taba ladansu ko ƙwaya ɗaya ba, ladansu na nan kuma naka na nan. Wa ma min da'in yad'u ila dalalatin, duk wanda yake kira zuwa bata, yake shiryarwa zuwa bata, yake koyar da bata, yake koyar da tarbiyyantar da mutane akan bata, illa kana alaihi mislu auzarihim, adadin mutanen da ka batar adadin su kowanne ne kana da laifi, kana da kamasho na zunubi. La yanqusu zalika min auzarihim shay'a, su kuma suna da laifuffukansu, ba za a cire ko ɗaya ba, ba za a rage musu ko ɗaya ba. Kai kuma kana da naka, nasu na zaman kansa, naka na zaman kansa. Allah ya kiyaye. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Abdullah ibn Umar qala Allahumma ij'alni min a'immatil muttaqina. Abdullah dan Umar kenan, ya Allah ina roƙonka ka sa ni cikin a'immatil muttaqina, malam mutane masu tsoron Allah, mutane masu tsoron Allah, muttaqina. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa, ya ce da zan san cewa Allah ya karɓi aiki na ƙwaya ɗaya, ai da na yi murna, na yi tsalle, da na yi ta murna. Me yasa? Ya ce ai Allah ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. In an karɓi aiki na ɗaya na sani, to na zama cikin me kenan? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أبا الدرداء كان يقوم من جوف الليل فيقول، أبو الدرداء سيتاشي أتكين سكندري سيتي نامت العيون، إذا سن بچي، ما سبچي سن بچي، وغارت النجوم، توراريكم دسم أوي، وأنت الحي القيوم، وأنت الحي لا يموت، القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Babun nahyi anis salati ba'da subhi wa ba'da al-asri. Babin da ya zo na an hana yin sallah bayan sallar asuba, haka bayan sallar la'asar, al-awqatul manhiya an lokutan da aka hana a yi sallah a ciki. Sai malamai suka ce sallolin da ba su da sababi shikenan su ne ake hanawa, amma sallolin da suke da sababi in an tashi za a iya yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله الصنابحي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن الشمس تطلع ومعها قرن الشيطان، مرانا تنا فتوى تارد كهون شيطان، فإذا ارتفعت فارقها، انت سما سي كفن شيطان يربو إتا، ثم إذا استوت قارنها، لوكتين تي استواء دبدا الزهر شيء ساكي داووا، فإذا زالت فارقها، إن أكا سامو زوالي الزهر تاشغا سي شيطان يربو رانا، فإذا دنت للغروب قارنها، إن تزو دبدا فادو الرانا lokacin da rana za ta yi jajir za ta faɗi kenan lokacin magariba, fa iza gharab qaranaha, sai sake dawowa, fa iza gharabat faraqaha, in rana ta faɗi sai ya tafiyarsa. Wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an salati fi tilka sa'at, manzon Allah ya hana kada a yi sallah a wa'annan lokutan, saboda lokacin da rana, lokacin da shaidan ya zo, kada ka yi ko da sallar nafila ne, ko sallar nafila, amma farilla ce za ka yi. Nafilfili kuma fa aka ce in sallah tana da sababi, tayyatul masjid, rak'atayil wudu, wa'annan duk za a iya yi, babu damuwa. Yana tafi insha Allah. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada cewa idza ba da hajibu shams fa akhiru salata hatta tabruza. In farkon gefen rana ya fito, hajibuka, hajib giran ido kenan, giran ido kuma yana sama da ido ne, to shine lokacin da rana za ta fito din ta kusa da ido din, to shine lokacin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dakatar da sallah hatta ta burza, har sai rana ta fito, lokacin da shaidan ya zo kusa da ita, kada ka yi nafila kenan. Wa idza ghaba hajibu shams fa akhiru salata hatta taghiba. Qala wa haddathani an Malik an al-Ala ibn Abd الرحمن qala dakhalna ala Anas bin Malik ba'da adh-dhuhri, ya ce mun shiga wajen Anas dan Malik bayan sallan azhar, faqama yusalli al-asra, sai Anas dan Malik ya tashi yana sallar la'asar. Falamma faraga min salatihi, da ya idar da sallah, zakarna ta'jil as-salat, muka ce akramaka Allah, ai ka gaggauta sallah ko? Au zakaraha, ko shi da kanshi ce kun ga na gaggauta sallah ko? Qala, sai ce abin da yasa kuka ga na yi haka, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fadar cewa tilka salatul munafiqina, ai sallan munafikai kenan. Tilka salatul munafiqin, tilka salatul munafiqina. To wacce ce sallan munafikai? Yace yajlisu ahaduhum hatta idza asfarrat ash-shams wa kanat bayna qarnay shaytan aw ala qarni shaytan qama fa naqara arba'an. Sai mutum ya zauna bayan azhar kiwiya, ba zai tashi yayi ba, ba zai tashi sallar la'asar ba, har sai rana ta yi jajin za ta faɗi. Ya ce ai dab da to rana za ta faɗi, ba rana tashi na gaggauta sallar la'asar, sai ya tashi yana sallah a cikin gaggawa. La yadhkuru Allah fiha illa qalila, baya samun nutsuwa a cikin wannan sallan balle ambaci Allah sai kaɗan. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لا يتحرى أحدكم فيصلي عند طلوع الشمس ولا عند غروبها. Kada mutum ya nufi lokacin da zai sallah dab da faduwar rana ko dab da fitowar rana ko dab da faduwar rana. Kada mutum ya nufi haka ya sallah, kada ka yi ganganci ka yi sallah haka.
قال وحدثني عن مالك عن محمد بن يحيى ابن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. Manzon Allah ya hana a yi sallar nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Wa an salati ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu. Bayan sallar asuba kuma kada a yi sallah sai in rana ta fito. Lokacin an kauce ma lokacin da shedan zai zo ya hadu da rana kenan. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Umar anna Umar Ibn al-Khattab kana yaqulu, ya ce Sayyidina Umar ya kasance yana fadar cewa la taharraw bi salatikum tulu ash-shamsi wala ghurubiha. Kada ku nufi sallan ku, in za ku yi sallah ku nufi ku yi da gangan lokacin da rana za ta fito ko lokacin da dab da faduwar rana. Fa inna shaytana yatlu'u qarnahu ma'a tlu'i shams wa yaghrubani ma'a ghurubiha kama fassarna. Wa kana yadribu an-nas ala tilka as-salah. Sayyidina Umar yana dukan mutane in yaga suna sallah da gangan lokacin da aka hana din. Qala wa haddathani an Malik an ibn Shihab an as-Sa'ib ibn Yazid annahu ra'a Umar Ibn al-Khattab yadribu al-Munkadir fi as-salati ba'da al-'asr. Sayyidina Umar ya ga Ibn al-Munkadir yana sallar nafila bayan la'asar sai ya dake shi ko ya tsawata masa. Hadha akhiru hadhihi al-abwab. Fa ila kitab al-janaiz insha Allah. Kitabul janaiz, littafin janaza. Babu ghaslil mayyiti ko ghuslul mayyiti. Ghuslul mayyiti wankan mamaci, ghaslul mayyiti wanke mamaci. Wanne ne ake yi? Ghasl kenan ko? Tunda ba shi zai bai masa za a yi, an wanke shi kenan, ai masa wanka kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن مالك بن أنس عن جعفر بن محمد عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غسل في قميص. Sai fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an wanke shi ne a cikin rigarsa sallallahu alaihi wasallama. To ya aka yi? Matsala ce ta faru, aka ce khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yaya menene ya faru? Sai aka ce na Aisha anna Rasulullah sallama gusila fi qamisin. Qala al-Baji, al-Imam al-Maliki al-Baji ya ce yahtamilu an yakuna zalika khassan bihi sallallahu alaihi wasallama. Me yiwuwa ya zama wannan khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda me? Li'anna sunnata inda Malikin wa Abi Hanifa wal jumhur an yujarrada al-mayyit wa la yughassala fi qamisihi. Abinda ya tabbata wajen Imam Malik da Abu Hanifa da sauran malamai jumhur, sai a cire mutum, a cire tufarsa a yi mishi wanka. Imam Shafi ya ce a'a, ba za a cire tufarsa ba, a bar shi cikin tufarsa a yi mishi wanka. Wa qala Shafi'i la yujarrad wa yughassalu fihi. Wa qad qalat Aisha, to me yasa aka yi ma manzon Allah wanka a cikin rigarsa sallallahu alaihi wasallama? Yace Nana Aisha ta ce lamma aradu ghasla nabi sallallahu alaihi wasallama, da suka zo za su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanka, qalu sai suka ce wallahi ma nadiri anujarridahu min thiyabihi kama nujarridu mautana aw naghsiluhu wa alaihi thiyabuhu. Wallahi ba mu sani ba, mu cire wa manzon Allah tufarsa mu yi masa wanka kamar yadda muke ma kowa wanka, ko kuma bar shi da tufarsa mu yi mishi wanka. Fa alqa Allahu alaihim an-nawma, sai Allah ya jefo musu bacci, hatta ma minhum rajulun illa wa ziqnuhu fi sadrihi. Dukkan su kowa sai da ya kwanta da kan shaka gemun shi akan ƙirjin shi, gengedi kenan. Allah ya saka musu wannan ko. Thumma kallamahum mukallimun min nahiyatil bait, sai suka ji murya daga cikin gidan yana cewa la yadruna man huwa, ba san ko wane ne ba, sun da ji murya yana cewa ghassilu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa alaihi thiyabuhu, ku wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin tufarsa, ba sai an cire ba. Qala wa haddathani an Malik an Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani عن محمد بن سيرين عن أم عطية الأنصارية أنها قالت، أم عطية الأنصارية وتما تاتي بلنصارية تاقوري أتكين وانكا مامتي in mace ta mata suka mutu sai aka yi ta yi musu wanka. Me ta ce? Sai ta ce dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina tuwfiyat ibnatuhu. Ta ce manzon Allah ya shigo mana a lokacin da ‘yarsa ta rasu. Ibnatuhu mubhamat kenan, mubham, ba a nuna kowa ce ce ba. To wayan suka ce ibnatuhu Zainab, wayan suka ce ibnatuhu Ummu Kulsum. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igsilnaha thalathan aw khamsan aw akthar min zalika in ra'aytunna zalika. Manzo Allah ce ku yi mata wanka, ku wanke ta so uku ko so biyar ko sama da haka in kun ga haka ya dace. An fahimta? Yar manzon Allah masu yi mata wanka ce ku wanke ta so uku ko so biyar ko sama da haka in kun ga haka ya dace. Ina mana in kun ga haka ya dace? Mana lokacin da aka gama aka yi masa wanka aka wanke komai da komai, sai kuma wani abu ya fito, sai a bar shi haka nan, sai a sake wankewa. Shine mana aka bar kofan buɗe so uku ko so biyar au akthara min zalika in ra'aytunna, in ku matan da kuke wanke tan in kun ga haka shi ya dace, an ba su dama kenan. Shi yasa suna da ikon su yi uku ko biyar ko bakwai, abin da ake so dai wutiri. Mecece hujjan, meye dalilin wutiri a nan cewa thalathan aw khamsan? Wai me? To wannan kowa yana rubuto takarda da abin da yake gani, amma kowa baya jin abin da ake faɗa masa. An fahimta? Kowa na da abin da yake gani, a gyara kaza, a gyara kaza, a gyara kaza. Amma waye ya zo ya ce gashi yanzu ba ne da kowa ya zo ba ruwa, ya aka yi? Waya aka bugo min gashi na masallaci ba ruwa. Na ce a tada inji a ba da ruwa. Inji ya yi aiki har yana hayaki ya kusa yabo. An fahimta? Cikin azumi ne kadai ake samun masu taimakawa da diesel, amma bayan azumi har azumi ya sake kewayowa muke sun diesel a sa da karatun da ake da masallaci da alwala da komai da komai. Gashi yanzu yanzu muka karanta manzon Allah ya ce Allah ya taimake shi filal khairat. Me yasa ku ba kwa son ladan? Me yasa ku ba kwa son ladan? Gashi gina ajujuwa ake ginawa ba rodi, ana buƙatar siminti, ana buƙatar rodi, ana buƙatar lebo kuɗin aiki, ana buƙatar duk abin da za a buga kwano. An kasa faɗa a masallaci ma an kasa faɗa saboda kowa yanzu yana kukan ba, kowa yana kukan cewa rayuwa ta zamo, amma ba a daina sayan motoci ba, ba a daina gina, ba a daina gine-ginen gidaje ba, ba a daina sa manya-manyan riguna ba, ba a daina sa hulunan naira 50,000 ba, duk ana tafiya. Amma a yi aikin alkhairi shine ki. Wallahi Darul Hadis bashi take ce ana tafiyar da ayyuka saboda kar komai ya tsaya. Ala ba da lada, ku ba kwa son ladan ne? Ba kwa son ladan ne? Kuna cikin wayan da ke dora ma Darul Hadis, kowa za ta bugu malam ai muna ganin shi ko wajen karatunka, ya shi ba yin aikin da ake faɗa cikin hadisan manzon Allah, ya shi ba ya kaza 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 kaza. Ana yi ko ba a yi? A'a, haka na faruwa ko baya faruwa? Haka zai ko mace ta zo da kanta ko ta bugo waya ko ta turo wani kaza kaza kaza, to ai mishi magana mana, ai to muna ganin shi, ai ana ganin shi cikin talabijin yana zaune cikin karatu kullum, to yana zuwa karatu kullum sai iya da ya zai yi da shi? Ba haka ba ne ba. Sunna din ana son a tabbatar da sunna a aikace ake za a iya tabbatar da sunna. Lokacin da kake buƙatar matarka ta yi maka biyayya, sai ka ɗauko hadisai kana faɗa. Lokacin da ita take da haƙƙi a kanka sai ka ɓoye hadisai, da kai da malaminka duk sai ta zage su, sai ta zage ku, da kai da malaminka duk zagin ku za ta yi. Wa ya jawo? Kai ka jawo. Tsakaninmu da Allah, da a ce yadda haƙƙi ke kanta a ce ta bayar, Allah cewa wala hunna mislu allazi
Alaihinna bil ma'ruf.
Ya kawunan ba sa girgir karkana yanzu.
Wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi.
مثل الذي عليهن بالمعروف.
Wai mai kenan da Hausa?
إن درجة.
Wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi. Hakkokin da aka ce suna akan ta yi ɗin nan, ita ma tana nema, har tana da hakki a kanka.
Kwatankwacin haka.
Ba sai ka zama shugaban kasa ko gwamna ko minista ko menene lokacin ba ka ba ruwanka, ba Allah gaban ka. Duk wanda ya ce maka yana wannan matakai Allah na gaban shi, wallahi ba karya yake maka Allah. Daga gida za ka fara, daga kai da matanka. Duk sa'an da aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna fasikuna zalimuna, ba haka ba ne ba? Lokacin da matsala ta faru tsakaninka da ita, sai ita ta yadda da shari'ar Allah, an ce ita ta yi biyayya, ta yi hukunci da shari'a, kai sai ya tabbata kai ne baka da gaskiya, sai ka ce kai al'adarka, kaga ka yi hukunci da tsagutu kenan, ko kai girman kanka. Da aka tambayi manzo Allah menene kibir, sai ce me?
Batsarul haƙƙi.
Menene batarul haq?
Ƙin gaskiya da raina mutum.
Da me? Dan Allah wannan bakin gaskiya da rena mutane a nan, ka zama takabbir, ba za ka shiga aljanna ba kenan.
Wallahi.
Duk matsalar muna jefa su ne nesa, mu kuma muna ciki, kowa yana ciki. Sai ka yi kamar kana yi.
Dumu dumu. Dumu dumu.
Sai an fara daga gida, daga kai da matanka, kai da makotanka, kai da unguwanku, kai da to shine in an zo an dora. Amma wai sai ka zama gwamna, sai ka zama menene da menene, ka nuna waye yake kan wannan kujera yake tunanin Allah, yake bin shari'ar Allah. Waye? Mulki ke gaban shi, ya samu mulki kuma yana so ya zarce, ya zarce kuma yana so ya zarce, haka shi mutum ya zarce lahira. Daga yanzu za ka fara daga gidanka. Ita aka ce ki mata biyayya, ki masa biyayya, sai ta ce to alaba da haƙuri na yi laifi, ta yi hukunci da shari'ar Allah ko ba ta yi ba?
Ta yi.
Kai da aka tabbata kai ne ba kai ne kai kuskure, sai kai ka ce al'adar ka bai ta sa kai ka ce ka ba mace haƙuri bai, ka ba matarka haƙuri ba, kai girman kai. To kaga wannan tarihi, ma'ana me aka tambayi manzo Allah menene girman kai, ya ce kin gaskiya da raina mutane. Wayannan abubuwa dan Allah ba kin gaskiya a ciki?
Akwai.
Eh?
Akwai.
Akwai ba raina mutane a ciki. To kana cikin mutakabbirin da manzo Allah ce la yadkhulu jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Aka ce charity begins at daga gida za a fara.
At home.
Sai ka fara daga gida. Daga gida ɗin nan bishiyoyi ne? Waye gida? Da kai da matanka da 'ya'yanka. To in ya zama da girman kai da al'ada sun hana, sai ka zo a nuna maka da me za ka magance wannan abubuwan kafin ka zo ka iya kana aiwatar da shari'ar musulunci. Sai na Umar ya fi kowa zafi da tauri, amma ana kiran nassi sai fi kowa sanyi, sai fi kowa sanyi, ba shi da yadda za a yi. To sai kama ka girmama nassoshin addini, sa'an nan kai ma ka ga yadda Allah zai baka ɗaukaka, yadda Allah zai hore maka wannan matar da kake aure, yadda Allah zai hore maka wannan al'umma. Amma manzon Allah ya faɗi magana, so a zo a sa kafa a shuri. Manzon Allah ya ce duk wanda ya jibinci al'amari cikin al'amarin al'umma ta, matarka ba al'umma manzon Allah ba ne, ƙauyenka ba al'umma manzon Allah ba ne, mutanen statinka, mutanen ƙasarka ba al'umma manzon Allah ba ne. Wallahi in kazanta musu kai ma cikin tsanani zaka wahala, hakka mutu ba za ka ji daɗin rayuwa ba, ko me kake mallaka. Ba ga su ba, kowa yana kallo ba. Me bai faru ba, waye ba waye ba, wane ne ba wane ne ba. Duk wanda ya tsananta wallahi cikin tsanani shi ma yake, ya fi kama jin wahala tsanani. Saboda me? Kai mai yiwuwa cikinka ko a jihunka, wallahi shi baya jin daɗin ransa, baya jin daɗi a cikin zuciyarsa, komai ya rikice masa, ba zai tafi ba. Waye ce ma yana dan mutum yana da kuɗi ko yana da mulki shi kenan yana jin daɗi kenan? A a a a a, ba shi ne jin daɗi ba, suna taimakawa ne a ji daɗi. A lokacin da malamai suke malamai, ba malum malum ba ko haka ba, haka suke faɗa ba. Ya ce inna fi mut'atin, ya ce wallahi muna nan cikin wani jin daɗi, loman tuwo da kyar ake samu, ya ce amma wallahi muna jin daɗin da masu mulki da 'ya'yansu sun san abin da muke ciki da sun yake mu sun kwaci.
Kuma ba zai yiwu ba.
Da inna fi mut'atin law ya'lamuha abna'ul muluk laqataluna alayha, da sun yake mu. To amma kowa yanzu ya zama al'amari sai ba sai addu'a kenan ko addini ya zama sai dai a yi ta addu'a, amma tabbaka shi yadda ya kamata yana da wahala. Wallahi tallahi kullum kana Keta haddin shari'ar Allah, kana takewa da ƙarfi da kafa, amma baka sani ba, kana kallon na sama da kai, shi kuma yana kallon ka, kai kana kallon shi. Ta akwai abin da shaidan ke so sama da wannan? Akwai abin da shaidan ke so sama da wannan? Cewa kai wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. In ka iya ka gudanar da shari'a a gidanka, a ɗakinka, kai da matanka da iyalanka da meye da menene, sai ga Allah yana ƙarfafa zuciyarka, yana ka wallazina tadaw zadahum wa atahum, sai ga Allah ya karfafi zuciyarka, ya kara ma haske. Duran da aka zo aka ce kai ne shugaban kasa ko kai ne gwamna, kai ne menene, duk wannan na tsare-tsare a ja biya kuɗi cikin rediyo ana yabonka ko ana zagin wani ko ana kaza, ba shi gabanka. Kai kana wannan kuskure ne, kana ganin kai zaka shiga wuta. Me za a yi? Me al'umma ke buƙata? Ina ma'anan shugabanci? Shugabanci duk in bai ƙunshi waɗannan abubuwa ba, ya zama sharholiya. Alkulliyatul khams, ka kare ma mutane mai addininsu, jininsu, dukiyarsu da mai mutuncinsu, dangantakansu. Ka kare mutane addininsu, shi aka haramta bid'a da komai da komai da kafirci da bid'a da komai da komai aka haramta. Ka kare musu jininsu, shine sai ka shi asa ko ina kar a je a taba mutum ɗaya, kar a taba mutum ɗaya, ko namiji ne ko mace. Duk matsaloli, abin da yake kawo mana matsaloli su ne mun wani ɓangare ɗaya cikin rayuwar an take shi, ba a mai da shi komai ba, kuma shi ne komai. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka dawo daga yaki, sarkan wuyan Nana Aisha, Nana Aisha shekarunta nawa? Sayyidina Abubakar ma baki waye guda nawa ne gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma sarka wuya ta faɗi, rakumi ya kwanta a kai. Manzo Allah ce sai dai sojojin da ba a taba samun sojoji tun da aka kafa duniya har a da kasa ba a taba samun irinsu ba, sai da aka kwana wajen ana neman mata me?
Sarƙa wuya.
Saboda hakkinta ne, saboda hakkinta ne. Aka je aka zuga, aka fada ma ubanta kai kaza kaza, ba yanda zai yi. Manzo Allah ce sai dai a kwana nan sai an ga mata harki sarkanta, saboda hakkinta ne. Hakki in ya zama na hakki ne na mutum, ba nuna masa fin ƙarfi a ciki, sai in ya yafe ko ya yadda. Kashe gari aka gani, ba haka ba ne ba? To ba Nana Aisha matan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kowace ce a cikin matan da ke wannan, in haka ya faru abin da manzon Allah zai ce aiki. Dalili, su ku Bani Quraiza, kasuwan Bani Quraiza ko Bani Qainuqa ko Bani Quraiza, ba'idul ahd nasi, kusa da masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wata mata musulma ta je tana zaune, goldsmith, masu kira, masu abin nan ne. Sai ba Yahuda ya zo ya kama hijabinta sai ya daure sama, bata sani ba, sai ta tashi sai al'aurar ta bayyana, sai ta wa Muhammada. Sai wani musulmi ya zo ya buge wannan ba Yahudi, sai wani kuma ba Yahudi ya zo ya buge wannan musulmi. Saboda wannan matar manzo Allah ya taso ya zo ya ce to za a tattauna game da diya, an yi kashe-kashe, za a yi diya saboda wannan matar. Sai suka ce to yanzu mun samu dama ga Muhammadu a gidanmu, yana zaune cikinmu, a wani ya Hausa mai dusi shi ke na yau mun gama da shi. Mun ya mala'ika Jibril ya zo ya ce ai ga abin da ke faru, ga abin da ya faru. Sai manzo Allah tashi kaman zai sai fita, sai ya je Madina. Sai na Bakar ya zauna ya jira ya jira, sai tashi manzo Allah. Shine manzo Allah ce wallahi la yusakinuna fi madinatina abadan. Shine dalili ijla'u Bani Quraiza. Akwai Bani Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, wayannan su ne shugabannin Yahudawa, kabilun Yahudawa kenan. Ɗayan su a cikin su shine aka yake su, aka fitar da su. To ba wannan zamanin manzo Allah ba, zamanin Mutasim Billah, wata mace Amuriya, wata mace tana aka zo aka cutar da ita, za a kashe ta, sai dai wa Mutasima, inda take ta yi ihu, ta ɗaga murya ta ce wa Mu'tasima, sai Allah ya ɗauki muryan ya je saka kunnen Mu'tasim, yana nesa da ita, halifa kenan. Sai ya tashi ya share bacci, ya ce yaki za a je sai an kwaci wannan matan da aka je za a cutar da ita, kowa ya fito a je yaki. Manyan malamai, malaman hadisi, malaman fikihu, kowa zai da ya fito. Ka fito ɗin nan ka sadaukar da rayuwanka kenan akan rayuwar mace, akan rayuwar mace. Sai da aka je aka kwaco ta. To don Allah yanzu in za a cuci mace ko namiji a cikin Kano, wa zai kira? Gidan sarki ko gidan gwamna? Ina za ka, wa za ka kira? Waye zai taɓi?
Abinda ma yake lallai a kafa yanzu, kaman Kano, kaman Sokoto, kaman Katsina, kaman duk ƙasashen, akwai mufti. Kamata a Kano akwai mufti, a ɗora mufti da ofis da komai da komai da albashi, duk wanda ke da tambaya a aika masa ko a je a same shi ya sa rana ya zo ya fassara. Amma kowa na zaune, kowa ya zama muftu na kenan, kowa ya bugu waya, malam kaza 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 kaza, kowa sai ya ba da fatawa inda yake so. Wallahi Allah zai tambayi duk masu iko, masu mulki. Allah zai tambaya. Ba a baka mulki don kai ka ji daɗi ka more ba kai da 'ya'yanka ba. Ba a baka mulki don ka ji daɗi ka more kai da 'ya'yanka ba. A'a, an baka mulki ne don ka kare mutuncin al'umma, ka kare musu addininsu, ka kare musu mutuncinsu, ka kare musu dukiyarsu, ka kare musu jininsu, ka kare dangantakansu. Ina ma ka kare dangantakansu? A hana fasikanci, a hana barna, saboda kowa ya fito dan halal. Kar a je a yi kaza an haifi wannan, kar a je, shine ka kare musu dangantakansu. Ma'anan shugabanci kenan da jagoranci. To ina ake yin wannan yanzu? Sai a hankali, sai a hankali. Waye zai iya tabbatar da ya ce faɗi wannan magana ga abin nan? To shikenan kowa ya samu kanshi cikin wa mallam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul haba yayi kaulasan ta yi tsanani.
Kafiruna.
Fa ulaika humul zalimuna fa ulaika fasiquna. Akwai inda kaulasan ne za ta shiga, amma ba kowanne ya ci ba. Azzalimai ne da fasikai, ba haka ba ne ba? To ka fara daga gida, ka fara daga gida, daga yau ka fara ka gani yaya Allah zai haskaka ma zuciyarka.
Alhamdulillah, Allah mun gode. Can kafin bai musu daɗi ba.
In ra'aytuna zalika bima'in, wanke ta da ruwa, mutlaqul ma'i kenan. Abinda ake ce ma mutlaqul ma'i shine ruwa. In Bahaushe ya ce wannan ruwa kenan, to shikenan mutlaqul ma'i kenan. Amma alma'ul mudaf shine ruwan da aka ce ruwan talge, ruwan lemu, ruwan shayi, ruwan kaza, ruwan sabuli, to ya zama ma'ul mudaf kenan, ba mutlaqil ma'i ba kenan. To shi kenan aka kawo ruwa cikin bokiti ko mazubi da sabulu ya fada aka cire, ya zama yana nan kan mutlaqul ma'i aw ma'ul mudaf, yana mutlaqul ma'i illa idza taghayyara ahadu awsafihi, alaysa kadhalik?
Mutalakul ma.
Sai ku bima'in wa sidrin, da magariya. To yaya za a yi magariyar? Sai aka ce magariyar za a sassake ganyen ne a cikin ruwan, ba sai an dama shi da ruwan ba balle ya fitar da shi daga ma'il mutlaq ila ma'ul mudaf, sai a cicire. Wasu suka ce a'a, za a saka shi ne a hada shi baki ɗaya, za a dabi ruwa ɗaya a yi mai shi wanka, sa'an nan na biyu ko na uku sa a sa magariya da kafur da mene da menene, kamar yadda zo cikin aka fassala shi a cikin tafsiri. Waja'alna fil akhirati kafuran, ruwan da za ku wanke na ƙarshe sai ku sa alkafur, aw shay'an min kafurin, kafur kamfa kenan, aw shay'an min kafur, ko wani abu da ya kama da haka. Fa idza farag
Kamar turare an ɗiga.
sabuli, turare, abin kashi ko menene. Fa idza faragtunna, in kun gama yi mata wanka ku taron mata, fa'azinnani, ku sanar da ni. Qalat, tace falamma faragna, da muka gama yi mata wanka, azannahu, sai muka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa'atana hiqwahu, da muka ce to ya manzon Allah, an gama yi mata wanka, sura a hada ta, sura a yi mata me tufafi, likafani. Fa'atana hiqwahu, sai manzon Allah ya ɗauko kwarjallensa ko tufarsa wacce take taba jikin manzon Allah. Akwai babban riga, akwai jamfa, wanne ne yake taba jiki? Jamfa. To ba babban riga ba, jamfa. Ya ɗauko kwarjalle ya ce gashi, ash'irna bi, ya ce me? Ash'irna iyahu, ta'ani bi hiqwihi izarahu. Ya ɗauko kwarjallensa ya ce ash'irna, ma ma'ana ash'irna? Wannan ne abin da za ku rufa mata farko wanda ke taba jikinta, saboda ta samu albarkan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace albarka kuma bayan jinin manzon Allah ne, zurriyatan ba'dha min ba'd.
An fahimta? To abin da manzo Allah ya nuna musu kenan. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr anna Asma bint Umais imrat Abi Bakr as-Siddiq hina tuwfiya. Asma bint Umais matan Sayyidina Abubakar, matan Sayyidina Jafar ne, ta haifa masa da Abdullahi sai ya rasu. Shi Sayyidina Abubakar ya aure ta, ta haifa masa da Abdullahi ya rasu. Shi Sayyidina Aliyu ya aure ta, ta haifa masa da Abdullahi sai ya rasu, sannan kuma ta kuma daga baya ta rasu. Da Sayyidina Abubakar ya rasu, thumma kharajat fa sa'alat man hadaraha. Da Sayyidina Abubakar ya rasu, matarsa sai ta yi masa wanka. Da ta yi masa wanka sai ta tuna, ai ana cewa mutum ya ɗauki annashi zai alwala, in yayi wanka, in yayi mamaci wanka, shi ma sai yayi wanka. Fasa'alat man hadaraha min almuhajirina, sai ta fito cikin muhajirai, manyan sahabbai kenan, an hadu, sai ta tambaye su, ta ce, faqala, ta ce, inni sa'imatu, ni ina azumi yau, tana azumi kuma yau mijinta ya rasu. Wa inna hadha yawmun shadidul bard, yau kuma ana tsananin sanyi, fa hal alayya min ghusli, yanzu sai na yi wanka tun na wanke, dan na wanke mijina? Fa qalu la, sai suka ce a'a. Wannan shi ke nuna cewa don ka ɗauki annashi ba sai ka sake alwala ba, don ka yi mamaci wanka ba sai ka yi wanka ba, sai dai in wanka ta kama, wanka ya kama ko? Eh, wannan Asma bint Umais mijinta ya rasu, ta yi mishi wanka, sai da ta gama komai tsaf, ta fito wajen manya-manyan malaman sahabbai. To na yi mishi wanka kuma ina azumi, kuma kun ga yadda ake da tsananin sanyi, yanzu sai na yi wanka? Suka ce a'a, ba sai ta yi wanka ba. Ma'ana mace za ta iya wanke mijinta kenan ko ba za ta iya ba? Namiji zai wanke matarsa ko ba zai iya ba? Qala wa haddathani an Malikin annahu sami'a ahlal ilmi yaquluna, ya ce ya ji malamai suna cewa idza matatil mar'atu, in mace ta mutu, wa laysa ma'aha nisa'un yughassilnaha, da ta rasu sai zamana ba mata wajen ko ɗaya wadda za su yi mata wanka, wala min zawil mahrami ahadun yali zalika minha, ba kuma wani muharraminta ko ɗaya, wala zaujun yali zalika minha, ba mijinta, yummimat, sai a yi mata taimama. Qala Yahya fa musiha bi wajhiha wa kaffaiha min as-sa'id, taimaman kenan, sai a shafa fuskanta da tafukanta guda biyu, taimaman da za a yi mata kenan. Qala Yahya qala Malik wa idza halaka ar-rajulu. Imam Malik ya ce wannan duk fatawan Maliku ne fa, abubuwa ne da fatawoyin Imam Malik ne, in aka shiga ciki zaka ga bayani da yawa insha Allah. Wa idza halaka ar-rajulu, in namiji ya rasu, wa laysa ma'ahu ahadun illa nisa'un, ba kowa sai mata, yammamnahu aidan, su ma sai su yi mishi taimama. Qala Yahya qala Malik wa laysa to Imam Malik ya ce wa laysa li ghusl al-mayyit indana shay'un mawsufun. Imam Malik ya ce abin da ake nufi da wanke mamaci ko wankan mamaci, babu wani abin da aka ce sai an yi haka nan, a wanke jikinsa duk baki ɗaya in ya tsabtata, in ba haka ba a ƙara su ɗaya ko su uku ko su biyar. In aka ga an yi har sau biyar abu ya sake fitowa, sai a sake wankewa. Abinda ake nufi a wanke, saboda malamai sun ƙari juna ilimi suka ce wanke mamaci, wankan mamaci dan ya zama najasa ne za a yi mishi ya tsarkaka, ko a'a an shi ne tsafta saboda zai hadu da mala'iku, aka ce tsafta ce, wani suka ce kaza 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 ne. An fahimta? Yaushe yasa Imam Malik ya ce babu wata sifa da aka ce sai ka yi ta tukun wanka mamaci ya zamo ya zamo. Ka wanke shi tun daga kai har kasa har kafa, ka wanke shi kenan bayan an yi mai tsarki. Bayan ka wanke ka gama kuma sai wani don lokacin jijiyoyi duk sun sassake, ba haka ba ne ba? Sai wani abu kuma ya fito, ba za a saka shi cikin anna'ashi a je wajen sallah a ga kunya ba, a'a, sai a sake wankewa, sai a sake wankewa, sai a ga komai ya tsaya, to sai a ɗauke shi a je a yi mishi sallah, a je a binne shi. Ƙarshen kowa kenan. Wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmulu. Kowane ne kai, shugaban kasa ne kai, ko gwamna ne kai, ko malamin soro ne, ko malamin masallaci, ko malamin jami'a, duk ɗan adam namiji ko mace ƙarshen sa kenan sai ya mutu. Abinda Allah ya nuna ma ɗan adam duk qahariya kenan.
Duk inda ka kai da abin da kake, rana ɗaya sai a zara ran sai ka mutu. Baka isa ka ce a'a ba za ka mutu ba. Kahariya kenan ta Allah madaukakin sarki. Imam Malik ya ce ai babu wani sifa, wata sifa da za a yi ta, amma ai mun karanta manzo Allah ce ku yi so uku ko so biyar, in kun ga sama da haka ku ƙara. Ba ya aka ce a fara da dama, baryar dama ko baryar hagu, duk abubuwa ne, sunnoni ne waɗanda ake kamaliya kenan. Amma abin da ake so a wanke jikin mamaci duk baki ɗaya da mutlaqul ma. Wa laysa lidhalika sifatun ma'luma, walakin yughassalu fayutahharu. Haka fatawan Imam Malik kenan. Babu ma ja'a fi kafanil mayyit. Yayi magaruban ba tana da yi gaba ba ne ba.
Tana yi.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.